Zanga-zanga ce aka fara ta lumana, sai wasu ɓata gari suka shigo suka ɓata mana sakatariya, suka ɓata ta kuma suka yi sace-sace. Ba sakatariya kawai suka ɓata ba, sun shiga zonal office, sun shiga Casco, sun shiga zangon sulhunmu na ƙaramar hukumar Wudil, suka zo suka shiga store inda muke ajiye ajiyan kekunan ɗinki wanda za a koya wa matasanmu na Wudil aiki. Sun saci kekuna waɗanda da ƙasashen waje aka kawo wayannan kekunan, sun sace su gaba ɗaya, adadin su ya kai 50.
Kekunan ɗinki kenan. To kamar
Ba irin na ƙasa Najeriya ba nake gaya maka. Kekunan ɗinki ne na miliyoyin kuɗi suka sace su. Sannan takin mu wanda muka ajiye shi na siyarwa, mun fara karɓan kuɗaɗe, wanda takin ya kai kimanin 2,454, duka suka sace shi.
Ana cewa har da ofishinki na da kike shugabanci na ƙaramar hukumar Wudil, shi ma an sa masa wuta da wasu muhimman takardu. Me ƙarin bayani?
Ai idan ka ce ofisi na kenan, ofisi ɗaya ma aka bata ƙaramar hukumar gaba ɗaya. Ofis mu da yake cikin ƙaramar hukumar zai suka taya duk an lalata shi, duk wani abu da yake ciki an sace, hatta da kujerar da ake zama babu a kowane ofis, duk an faffashe ofis din, roof na sama ma duk an ciccire shi, babu wani abin da zaka iya amfana da shi a cikin sakatariyar Wudil.
To wani abin ya shafi har wasu gine-gine na ɗaiɗaikun al'umma ne baya ga gine-ginen gwamnati ko kuwa?
Kwarai ma kuwa, kamar in ce maka ranar Alhamis ana cin kasuwa, mutane na 'yan amana, masoyanmu na Darki suna cin kasuwa, wasu ma basu buɗe ba, gurin a rufe, aka ɓalla aka ɗiba abinci buhunhuna dubu. Ran na jiya da na je aka suke gaya wajen buhunhuna sun fi dubu nawa aka kwashe a gurin, wanda ma yake a rufe shi ma an fasa, har da taki su ma a gurin duk an kwashe shi. Abinci wanda ka wannan shi kenan ba shi da jari.
Kawo yanzu kamar waɗanne bayanai kuke da suna waɗanda ake zargi da hannu a wannan abu?
To alhamdulillah, ka san shi irin wannan binciken sai an yi tsananin bincike, an nutsu, sannan za a gano takadidin abin da ya sa wannan abin ya faru. Kamar a ƙaramar hukumar Wudil, mu mun san mutane ne suka shigo mana.
Suwa kenan?
To ai in aka ce mutane zai iya zama kowa ne, ba za ka san wane ne ba, amma bincike zai nuna, saboda security suna nan suna bincike a kai. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ko ba ni ka zo ka tambaya ba, nan da 'yan kwanaki kaɗan bincike zai nuna, zaka ji ana magana cewa gasu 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 gasu. Zuwa yanzu abin da nake gaya maka dai, ana recovering kaya.
Ana dawo da kayayyaki.
Exactly, ana dawo da kayayyaki, saboda da muka ga wannan abin ya faru, dole ka san mu ba za mu je mu ɗau doka da hannunmu ba. Kamar yadda muka sa jami'an tsaro suka dinga ƙoƙarin koran mutanen da suka yi mana haure, suka shigo mana don ɓata mana rayuwar mutanenmu, to haka muka sa manyan jami'an tsaro yanzu suna ƙoƙarin dawo mana da irin abubuwan da muke tunanin mun rasa, kuma irin abubuwan da ido ya nuna cewa mun rasa a ƙaramar hukumar Wudil. Duk inda suke sun mana alkawari, saboda mutanenmu ne na amana, sun mana alkawari za su shiga su fita kuma za su kawo mana rahoto mai kyau.
Kamar kuna da ƙididdiga na girman ɓarnar da aka yi, kuɗi misali, ƙiyasi?
Gaskiya dan uwa, sai dai in ce maka miliyoyin kuɗi. An barin a secretariat ɗinmu miliyoyin kuɗi da Darki. Akwai wanda yake ce min jiya shagon shi ma bai buɗe ba, amma buhuna dubu nawa ne a cikin shagon shi na abinci da an kwashe masa. Yana magana, bawan Allah, abin tausayi, kamar zai kuka, babban mutum fa, amma kamar zai mun kuka. Ka kamar in gaya maka, akwai wani store, private store ne a Darki, sun fashe shi, sun kwashe abinci. Kaga wannan ma private ne, an faffashe gurin, an faffasa, an kwashe abinci, an kwashe taki. Kuma kayan nan ba na mutum ɗaya bane, mutane ne da dama suke saka hannun jari a cikin wannan gurin suke zuba, wanda wani shi kenan jarinsa saboda zai juya shi. Amma gaba ɗaya Darki an cuce mu, an zo an kassara mana mutane, wanda in Allah da wannan ina tabbatar maka cewa da ikon Allah sai ya zama mana taki a ƙaramar hukumar Wudil.